Ka gangadi yana da cikin asbabu nawaqidul wudu. Muna masu warware alwala, muna da ahdas da asbab. Ahdas kararai su ne abin da zai fito daga jikin mutum: fitsari, gayaɗi, rihi, mazi, wadi. Waɗannan ƙananan ahdath ne, ƙananan kari ne. In suka faru sun warware alwala. To akwai kuma sababai, su ba su ne suke warwarewa ba, amma suna zama sababin warwarewa. Daga ciki ɗin akwai bacci. Matuƙar bacci ya kai mutum zai yi munshari, to wannan zai warware. Amma bacci ɗan kaɗan da mutum zai yi gyangyaɗa, idan an tambaye shi, shine mai Ashmawi duk ya jero mana su. Annawmu thaqilu, al-ɗawilu, al-thaqilu da kuma al-qasiru, al-khafifu da duk dai ya jejjero mana su. Bacci mai tsawo mai nauyi, da bacci gajere mai nauyi, da bacci mai tsawo mai sauƙi, da bacci gajere mai sauƙi, duk ya gaya mana hukuncinsu. In ya zama gajere ne kuma mai sauƙi, ma'ana wanda in an tashi mutum zai ce ai na ji ka ce kaza da kaza, to wannan bai warware alwala ba. Sai mutum ya ci gaba da abubuwansa. Haka in dai bai kai ga kwanciya ba. Sahabbai suna zama suna jiran sallah, suna gyangyaɗi, wani ma har a ji munshari, amma kuma idan sallah ta zo su tashi su yi sallah saboda a zaune suke. Shine mai Ƙurɗubi yake faɗa, in dai a zaune ne bai kai kwanciya ba, to ana sa rai ya zama bacci ne mai sauƙi. To amma in ya kai mutum ya kashingiɗa, to kuma ya yi nauyi wannan. Ballantana musamman kuma a ce an ce me ya faru ba zai iya faɗa ba, to wannan ya warware alwala.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.